Ba rainin hankali ba, shugaban ƙasar Turkiyya ne ke gargaɗar ƙasar mamaya akan cewa wai kar ta sake ta kai wa Iran hari. To wa ya gaya maka Iran tana tsoron ƙasar Isra'ila ta kai mata hari? Wa ya gaya maka ita Iran ma tana ma kallon ƙasar mamaya a matsayin barazana? Wa ya gaya maka cewa ƙasar Iran tana kallon ƙasar mamaya a matsayin barazana? Ni na rasa kan gane kan bawan Allah nan, wato a shugaban ƙasar Turkiya. Shi ya rasa yanzu ina ya kama. Ya tsaya a guri ɗaya sai yawo yake, sai yawo yake, an rasa ina ya dosa. Shi bai koma ɓangaren nasu ba, shi kuma bai dawo ɓangaren mu ba. An rasa ina makama saboda zunzurutun kunya ta ishe shi. Kunya ta ishe su. Ai ba cewa za ka yi kar ƙasar Iran, kar ƙasar mamaya ta kai hari ƙasar Iran ba, saboda ka riga ka san cewa Iran ba ta ƙasar Isra'ila take ba. Iran ba ta ƙasar mamaya take ba. Iran yanzu ba ma kai ƙasar Amerika ɗin kanta ba ta ishe ta kallo ba. Idan irin wannan maganganun muke so mu ji tun a baya lokacin da ƙasar Isra'ila take ragargazar ƙasar Falastin, a wannan lokacin muke so mu ga irin wannan maganganun naka. Amma yanzu kai gashi nan an rasa, gobe ka ce kana bayan Isra'ila, jibi ka ce kana bayan Iran. Yanzu an jima kaɗan sai ku kuma ya zo ya yi magana akan rufe bakin ruwan Hormuz. Har ma yana tunanin zai shiga. Yana tunanin zai shiga wajen yadda za a buɗe. Shi yanzu ya rasa inda kunya ta riga ta ishe shi. Yasa aka ce a rayuwa Ubangiji Allah nuna mana munafukan musulmai. Da ma koma gefe kai shiru, kai irin na ƙasar Masar. Yanzu ƙasar Masar da ta tabbatar da cewa idan ta fito ta yi magana ma kunya za ta ji, kawai koma ta yi cikin ƙasa. Duk abin da ake ba za ka ji Masar ta ce ga abu ba. Bata koma can ba, bata koma, duk da dai ita ma munafuka ce. A gabanta ake da gargazar Falastinawa suka kasa yin magana. To yanzu wannan abin ya zo ya sa sun kasa fitowa, an rasa matsayarsu. To da a ce irin na ƙasar Masar ɗin ma kai, da yanzu abin ya zo maka da sauƙi. Ka zo ka ce kar ƙasar Isra'ila ta dake ƙasar Iran, to ta daka mana. Ta daka mana. Ta ma isa ta dake ta, ai ta gwada da kan wa ya fi shan duka. Ka zo ka ce Iran, ka zo ka ce ƙasar, an rasa ina yake yanzu, zunzurutun munafurci. Munafurcin ku zai fito ɗaya bayan ɗaya, ku gama munafurce munafurcen, za ku zo ku tsaya a matsayin ku na makiya ne. Za ku zo ku tsaya a matsayin ku na makiya ne kamar yadda sauran ƙasashen Larabawan suka tsaya a matsayin su na makiya gadan-gadan suke yakar Iran, kuma za ku tsaya. Yanzu a duk duniyar musulunci a yanzu ƙasashen nan guda uku su ne manya-manya addinin musulunci. Wa'annan ƙananan ƙasashen duka bari, duka rabu da su. A ƙasashen nan guda uku, idan ka ce Turkiya, ka zo ka ce Pakistan, ka zo ka ce ƙasar Masar, su ne. To gabaki ɗayan su ma sun zama yan ɓangare. Duka dai ga suna nan, suna nan ne. Kuma Iran daidai take da ku. Saboda zunzurutun kun riga kun santa, kun san daidai take da ku ɗin ne, shi yasa kuka rasa yanda za ku yi da ita. Ku goya a ƙasar Palestine, a ƙasar Isra'ila baya, a haɗu ga na farko ku yi baƙin jini, daman kuna da baƙin jinin. Tun faɗan farko ya nuna dama kun goya musu baya. Kuma ku zo ku goya ƙasar Iran gindi, nan ma ba yadda za ta yi da ku ba. Saboda ga waɗanda ya kamata ku ɗaure musu gindi, ta daman da ƙarfinta, bata buƙaci ku taimaka mata ba. Ga ƙasashen da ta buƙaci ku taimaka mata, amma kuka koma gefe kuka yi shiru, asali ma kun ne kuke taimaka wajen yaƙar wa'annan ƙasashen, ƙasar Falastin kenan da Labana. Ita kuma ƙasar Iran an ganta a wannan lokacin ma gadan-gadan, duniya ta san ita ce take taimaka musu. Yanzu gashi nan kunya ta zo ta ishe ku, kun rasa ina za ku kama. Ka zo ka dinga cewa wai kar ta dake ƙasar Iran, kar ta sake ta dake ƙasar Iran. To ta dake ta mana. Da a ce ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya ta fi ƙasar Iran ƙarfi ne, idan ka fito kana wannan maganganun sai mu yadda. Amma wace ce ƙasar mamaya? Wa yake ta ita?
Wannan girgije ne ko ma'ana gajimare ko in ce hadari ko? To ga wani labari da zai girgiza ka kuma ya baka mamaki. Jama'a, ƙasar Amurka da Isra'il da Birtaniya, bayan irin takunkuma takunkuma da suka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, har ruwan sama suka dinga haɗa tuggun yanda za su tarwatsa giragizai da za a yi ruwan sama a Jamhuriyar Musulunci. Eh, wani mutum zai iya cewa, haba Nazifi, Allah ne fake saukar da ruwa, ya za a kuma mutum ya iya tarwatsa shi? To ai Allah ne ya ba su wannan tunanin kuma ya ba su ilimin, in baka sani ba. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba wa mutum ɗan adam dama, yake da iliminsa kuma yake juya shi, yake tasirfinsa. Yanzu a misali a China akwai wasu yankuna da ko da shi damuna ne, in suna so a ruwan sama kawai za su tada wani mizali tashi sama, in tashi sama ya turnake da kura, kawai hadari zai zo kuma a ruwan. To irin wannan tuggun suka hada, suka je suka kafa wasu rada-rada a matsayin wai air defense system, ashe na'urori ne suka kafa don su hana girgije taruwa har ya je taru ya bada ruwa a Jamhuriyar Musulunci. Daga lokacin da suka tarwatsa wannan base base ɗin sojin Amurka, suka tarwatsa wannan rada rada din da wannan air defense system din na ƙasashen Larabawa, zuwa yanzu ana ta ruwa a Jamhuriyar Musulunci har koguna suna ta cika, wanda a da sai dai amfani da ruwan kogi a noma. La ilaha illallah. Wato ɗin da kake tunaninka.
Waɗannan manyan azzaluman ƙasashen duniya sun fika. Su kullum burin su ya za a su kuntata wa duniya. Su suna zaune lafiya, kuma zaman ka lafiya ba zai rage su komai ba, amma kullum burin su kuntata maka kawai, su kaɗai su ji daɗi a duniya. Kai, ya Allah, ƙara tona asirin su. Allah ka mana maganin su. Ya Allah, kawo ƙarshen faɗuwar su gaba ɗaya.
Rundunar soja da gwamnatin ƙasar Iran sun ce muddin ƙasar Amurka ta kai musu hari ko Isra'ila, to za su ci gaba da alkinta sinadarin uranium daga kashi 65 zai kai kashi 90 ko 95. Rundunar sojan da gwamnatin ƙasar Iran sun ce somu-somun kai ma ƙasar Iran hari da Amurka take yi zai jawo ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, saboda a tsari daman yanzu ta alkinta sinadarin uranium kashi 65 ne, wanda a kashi 65 ɗin nan an ce akwai kilogram nauyin shi da ya kai kilo 450 zuwa da 60. A yanzu zai iya samar da kunsan nukiliya guda 11, amma idan ya kai kashi 90 na alkintawa, za a samu kunsan nukiliyoyi masu yawa kuma mai matuƙar daraja da ƙarfi. Gwamnatin da rundunar sojan ƙasar Iran ta ce ba ta tsoro ko shayi na fuskantar Amurka a halin da ake ciki, amma za kuma a tilasta ta samar da makamin nukiliya. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mun dan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran da Amurka da Isra'ila? Ma haɗa comment section.